Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. Wannan darasi ne na 'yan aji a aji huɗu, class 4. Wannan za mu yi darasin nan na aji huɗu, sai dai duka azuzuwan za su yi amfani da shi. Ma'ana darasi ne wanda zai taɓa abubuwa masu muhimmancin da ko aji ɗaya kake za ka iya ƙaruwa da su. To, sai dai kafin ka fahimci wannan darasi ɗin, dole kana buƙatan ka ga darasin da muka yi na 'yan aji huɗu wanda ya gabata. Wannan darasin shine mun ɗan yi magana akan have, mun yi magana akan have to da kuma want to da kuma need to. Waɗannan abubuwan da muka yi magana a kai ba wasu ba ne ake buƙata ka sani sannan ka fahimci wannan darasin. Kana buƙata ka san wannan gabatarwa da muka yi kafin mu iso kan waɗannan kalamai ɗin, ko kuma in ce kan waɗannan gajerun jimlolin nan. Wannan gabatarwar nan, idan ba mu manta ba, mun yi shi ne akan noun, sannan mun yi magana akan verbs da kuma mun yi magana akan pronoun. Waɗannan su ne in ce sassan magana, ko kuma in ce waɗannan su ne gaɓoɓin magana, ko kuma in ce sassa ko ɓangare ko ɓangarori na magana. To, in dai har ka kalli wancan darasin kuma ka fahimci menene wannan, wannan da kuma wannan, yau za mu ƙara ɗaya daga cikin waɗannan sassan magana ɗin. Domacin aƙalla su sun kai kusan takwas zuwa tara. To, amma za mu bi su a hankali. Yanzu kawai gabatar da su muke yi, ba wai mun zo inda za mu yi bayani dalla-dalla akan kowanne daga ciki ba ne. Wanda muke so mu ƙara a yau shi ne adjective. Adjective. Menene adjective? Adjective ana nufin duk wasu kalamai na cikin jimla waɗanda suke ƙoƙarin su siffanta abu. Idan ka fahimci abin da nake nufi a nan, duk wasu jerin kalaman Turanci waɗanda suke ƙoƙarin su siffanta yanayin abu ko kuma kalan abu, wannan ana gaya wa kalaman nan adjective. Misali, idan na zo na ce, sai na ce the, sai na sa man, sai na sa is, sai na sa is, sai na sa kalmar tall. Abin da nake nufi a nan, mutumin shine the, is ya, tall na da tsawo. Mutumin na da tsawo shine the man is tall. Mutumin fa dogo ne. Menene muke magana a kai? Mutum. Wannan kalmar dogo kuma, ma'ana tall, tana ƙoƙarin gaya maka ya mutumin yake. Wannan kalmar da take ƙoƙarin siffanta ko kuma yin kwatance a kan wasu abubuwa su ne ake gaya musu adjective. Adjective kalamai ne waɗanda suke ƙoƙarin yi maka kwatance, ma'ana idan ka je kaza, to kalaman da za a yi amfani da su gurin nuna maka waɗannan abubuwa, a ce baƙi ne, a'a fari ne, kaza ne, duka ana gaya musu adjective. Bari mu ƙara kawo kalaman da suke kasance adjective. Akwai blue, kala. Wannan yana ƙarƙashin kala ne, wane irin kala? Haka ake rubuta kala. Mu lura da kyau yadda ake rubuta kala shine haka. Wannan kada ka zo ka ce wasu na cewa colour ko wani abu, wannan za ka kira shi da kala. Ku duba yadda muka rubuta kala.
Shine matsalar karatun Turanci. Babu alaman abu mai kaman A a nan gabaki ɗaya. Ma'ana babu abun da ya kama da A a cikin wasulan nan gabaki ɗaya, amma duka an ce wannan kaman A ne, wannan ma dukansu kaman A ne. Shine matsalar mu a cikin karatun Turanci, amma za mu warware su a hankali insha Allah. To, duk wasu kalaman da suka tashi ƙarƙashin kala, waɗannan kalaman ana ɗaukan su a matsayin adjective domin suna ƙoƙarin a siffanta mana wannan abun. Suna ƙoƙari ne su siffanta mana abun. Misali, ma'ana in ka amfani da kala ka ce baƙi ne ko fari ko ja, duka kana ƙoƙarin siffanta wani abu ne. Ba wai kana nufin a yi wani abu ba. Kawai ka ce ja ko kuma jan takalma. Ba wai ana nufin ɗauko min takalma, ba wani aiki a ciki. Sannan kuma takalma sunan wannan takalmi ne kamar yadda muka yi magana a kan noun. Sannan kuma ja ɗin nan shi kuma ba suna ba ne, sannan ba aiki ba ne, sannan ba pronoun ba ne. Aikin shi a wurin shi ne a siffanta maka wannan takalmi ɗin. Wannan kalaman da suke aikin siffantawa ana gaya musu adjective. A Hausa ana cewa siffatau. Za ka ji ana cewa kalaman siffatau. To, mun ji. Mun samu wannan adjective. To amma adjective, kamar yadda muka ba da misali, ba wai kullum yake zama kawai a wurin kala ba. Zai iya zama a kan tsawo, gajere. Kamar misali sai na ce this, sai na sa man is, sai na sa short. Ina nufin wannan mutumin gajere ne. Short ɗin nan shine gajere. Wannan man mutum, this kuma wannan, is na, kamar misali mutumin nan fa gajere ne. Ko kuma in ce the short man. Abin da nake nufi shine gajeren mutumin. Gajeren mutumin shine the short man. In mun duba kalmar short tana ƙoƙarin ta siffanta mana ko kuma ta ware mana wannan man ɗin daga cikin mutane da yawa. To amma bari mu yi amfani da wannan dama mu yi misali ko kuma ba da kalamai wanda suke tashi ƙarƙashin wannan man. Idan aka ce man, ana nufin mutum guda ɗaya. Idan kana so ka ce mutane da yawa, za ka ce men, ma'ana maza. Idan kana so ka ce mace, tunda muka ce man mutum, idan kana ma'ana namiji shine man. Idan kana so ka ce mace, za ka ce women. Women. Kada ka zo ka ce woman, women. To, idan suka zama da yawa za ka ce, bari mu fara daga nan. Za ka ce women. Women. Wannan mata da yawa kenan. Wannan namiji, wannan maza, wannan kuma namiji, wannan mace, wannan in ce mata. Ma'ana wannan kamar ka ce mutum, wannan kuma mutane, amma kana magana akan mazansu. Sannan wannan kamar ka ce mata, kamar wannan kuka ce mata. Da fatan mun fahimta. To, mun ba da misali akan this man is short. Wannan mutumin gajere ne. Short, wannan kalmar ana gaya mata ko kuma ta faɗa ne ƙarƙashin kalaman siffatau. To, bari mu ɗan ba da misalin kala. Kala akwai, muka ce mun faɗi blue, ko kuma bari rubuta kowanne da kalan shi. Wannan shine blue. Haka ake rubuta blue, ma'ana kalar shuɗi, shuɗi shine blue. Sannan akwai red, shine Ja, sannan akwai black, baƙi. Duk da cewa wannan su in ka shiga ta zurfi zurfi za a ce maka shi ai ba a yawan ba a sa shi a matsayin kala da sauran, sai dai ba za mu shiga wannan wuri ba. To, akwai yellow. Kamar yanzu misali, abin da kake gani a nan, za ka ga kaloli daban daban. Waɗannan duka za mu ce kowanne da sunan shi. To, a daga cikinsu dai manyan akwai irin wannan, ma'ana yellow, ɗorawa, ruwan ɗorawa kenan. Shi ne ake gaya mishi yellow. Sannan mun taɓa har yanzu za mu ga akwai kore, shi ne green. Kun gani? Kowanne da sunan shi. Duk kalan da ka ganin nan shine sunan shi kenan. Sannan akwai dai kaloli da yawa waɗanda misali kamar yadda kake gani akwai kalolin ba iyaka. Ga wasu amma duka sun tashi ne tsakanin waɗannan. So wannan dai su ne manya manya da ya kamata ka sani. Wanda ban faɗa ba a ciki shi ne fari. Fari kuma shi ne wannan wurin da muke rubutu a kai, shi kan ba sai mun yi bayani a kan shi ba. Waɗannan su ne kalolin da muke da shi kenan. Na farko akwai blue wannan, sannan akwai red, shi ne wannan, sannan akwai black, shi ne wannan, sannan akwai green, shi ne wannan. Eh, shi ne dai wannan green, sannan yellow. To, waɗannan su ne kalolin da muke da shi. Za ka iya rubuta su kuma da fatan za ka iya wawware su. To, duk lokacin da ka yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan kalamai ɗin, waɗannan kalaman da ka sa ɗin nan suna matsayinsu ne na ko kuma suna ƙarƙashin siffatau. Da fatan mun gane. To, sannan idan ka yi amfani da misali size, misali kana magana akan size. Idan aka ce size ana magana akan faɗi. Kamar misali wannan da wannan. Wannan small size, wannan bigger size. To, babba ko kuma kwatanta abu ta hanyar nuna girmansa ko faɗinsa ko tsawonsa muna amfani ne da kalma wacce ake gaya mata, wanda muna nuna wannan girma ko ƙanƙanta ɗin da size. Idan size ƙarami muna nufin ƙarami ne. Idan size da yawa ko kuma babban size muna magana akan babba ne. Kamar misali za ka je za ka sayi takalmi ne sai aka ce maka akwai, misali muka ɗauki lambobin slippers na da ko kuma slippers dai kawai. Akwai misali namba 7 na yara haka, 8, ana tafiya 9, 10 har zuwa 10:30 zuwa 11. Sai mu ce wannan different sizes na wannan takalmi. To, da fatan mun fahimci wannan. Wannan duka kalaman da suke magana akan size ana magana ne akan siffatau. To, sannan siffatau ba wai kullum kawai yana bayani ne akan kala ko misali size ba. Siffatau yana iya bayani akan yanayin abu, misali mai kyau ne ko mara kyau. Ma'ana ba wai yana magana ne akan iya siffanta abun da ya zamana a'a takalmi ko mutum ba. Shi wannan kalaman siffatau suna iya siffanta abun da ya zamana ko irin bayani ne haka. Misali idan muka ce good, wannan kalmar good tana nufin mai kyau. Ma'ana kana cikin yanayi mai kyau. Idan na ce misali good mood, wannan mood ana nufin yanayi, yanayi shine mood. Misali kana cikin haushi sai ka ce kana cikin bad mood. Bad mood. Idan kana cikin yanayi mai kyau sai ka ce good mood. Bad mood a matsayin yanayin da ba kyau, Good mood kuma a matsayin yanayi mu ce mai kyau. To idan kana cikin wannan kalmar good ɗin, ita ma tana amfani ne a matsayin adjective. To, domacin ka fassara wannan kalmar good a matsayin abu mai kyau, kada ka yi confusing, ma'ana kada ka samu ruɗani da kalmar da take nufin good amma sai ka zo a ƙara s, ma'ana goods. Wannan tana nufin kaya. Wane irin kaya? Irin kayan da ake sari a sayar a ci riba. Idan ka san kayan da ake kasuwancin su a yi sari a ci riba, su ɗin nan ana gaya musu goods. To idan ka zo ka ga a wannan da s ɗin nan, za ka gane cewa ana magana ne akan kaya, waɗannan kaya waɗanda ake kasuwanci da su kamar dai da na maka bayani. Da fatan mun gane. To don haka mu goods da muke magana a kai shine mai G da kuma O, O, D ɗaya. Ka tabbata O ɗin sun kai biyu. Idan O ɗin ya tsaya a iya ɗaya ne, wannan kana magana ka ce God, ma'ana Allah Subhanahu wa ta'ala. Da fatan mun fahimta. So za ka iya ruɗewa ko ka rasa good ɗaya a nan, ko ka rasa O ɗaya a nan, ko kuma ka zo ka ƙara S a nan. Duka za su kau da kai daga wannan kalma ɗin. Shin ko mun fahimci menene kalaman siffatau? Kalaman siffatau kamar yadda muka faɗa suna ƙoƙarin gaya mana ko kuma suna ba mu kwatance a kan abun da za a faɗa a gaba. Kamar muka ce mood shi ne yanayi, sai na zo na ce good a nan, ma'ana yanayi mai kyau. Wannan shi ne yanayi. To wani irin yanayi? To yanzu muna buƙata a mana kwatancen wani irin yanayi. Muna tambaya akan wani irin yanayi, ma'ana a ba mu bayani akan wani irin yanayi ake ciki, ko kuma in ce a ba mu bayani akan yanayin, to sai aka ce mana yanayi mai kyau. Ashe wannan kalmar tana bayani ne akan wannan kalma ta mood. Wani irin yanayi? Wannan za ta mana bayani. Haka sai zai sa mu kira ta a cikin kalaman da suke adjective. Domacin me? Ta amsa tambayar cewa wane irin, an tsaya a wurin. Idan yanayi ka sa, sai ya zama wani irin yanayi. Idan kuma mun ce good kawai, ko kuma misali muna so mu amsa tambayar wane irin, sai na sa shoe ko in sa shoes. Idan na ce wane irin, kalman da za ta zo ta mana bayani akan wannan shoes ɗin za mu kira ta da adjective. Kamar misali sai na ce good shoes ko in ce good pairs of shoes. Amma bari mu tsaya a nan. Idan na ce good shoes, to an ce takalma masu kyau. Wane irin takalma? Sai ka ce mini masu kyau. Mun fahimci wannan. To kalman kyau ɗin nan ya yi bayani ne akan wannan takalma. Haka kuma zan iya cewa wani irin takalma, sai ka ce min jan takalma. Wannan kalma ja ita ma tafiyanta ko kuma wurin da za mu ajiye ta duka da ɗaya ne da wannan kalmar goods ɗin, good, I mean sorry. Za mu cire wannan S ɗin good a nan. Me yasa? Duka suna bayani ne akan wani abu. Ma'ana suna ba da bayanin wani irin abu ne. Don haka idan sun ba da bayani akan cewa mai kyau ne, ko kuma an ba da bayanin akan cewa ja ne, ko kuma an ba da bayani kan cewa manya ne ko kuma ƙanana ne, duka waɗannan kalaman za mu ɗauke su mu ajiye su gida ko kuma wurin da ake ajiye kalaman da suke ba da bayani akan abu. Wannan shi ne adjective. Allah sa mun gane.